Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na ji wani da ake ce ma Mustapha Sarkin Ƙaya, na fito na yi magana bidiyo, na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne mina ne gata gata tsohon gwamna sheri ne aka yi mai meye meye. To me ta baba ana yi mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce ɗan mai gari ƙanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗai, kuma mun ce ɗan ta'adda ne kuma yana riƙe da bindigogi kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya, duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani an taɓa wani abu ƙaya wanda ya ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce Bashari ba ɗan ta'adda ba ne, tsohon gwamna bai da sa hannu. To tambayar ka muke yi, gare ka an ka an so su koko gare ni? Eh, mu mun ce Bashari ya an so mutane kuma ga ƙane ne wanga ɗan mai gari sun ka an so mutane, kuma duk duniya ta san an saci 'yan makarantar ƙayan Maradun. To bindigogin da an ka saci 'yan matan ƙayan Maradun suna hannun wa? Ka ce Bashari na tare da jami'an tsaro na tursasa ma Turji shine 'yan matsu. To in tambaye ka, inga kake dabba jahili, mi ya taba kawo maku bindiga tawa? Ya faɗi guda wanda taba kawo maku. Tafiye tafiye nike, ina nike zuwa, ina yadda me ni? Faɗa mani cikin Najeriya in ga haka so in zo in yi ma lalura. Kai da jahili ne baka ma san kai ba. Ka fahimta ko? Mu abun da mun ka ce Bashari yana da daba daji kuma tana kai ma Zamfara da Kaduna da Sokoto hari, kuma ba ka da dama ƙaryata wannan maganar, tunda in kana da dama bindigogin Bashari da aka ɗan mai gari ka anshe su ka kai ma Bashari, ka anshe su ka ba gwamnati. Kuma mun ce gwamnan Zamfara tunda ya ce ya yi sulhu da Bashari ma ne hito ma 'yan jarida da kowa inga Kabiru ya ba da makaman shi a yi magana, don ba ka so a faɗi gaskiya. Mun ce Kabiru ɗan ta'adda ne, mu na fatattake shi, amma gwamnati ta je ta bashi matsuguni, kuma shi ne muke, mu ba zargi ba ne muke dimon gare mu, kai ka zargi. Sunana Haza Salamu, na gode. Muhammadu Bello Turji, duk wani mai tababa ya je ya bincika. Kuma akwai wani bature da aka sata a yankin Mafara, wa ya sace shi? Zan kawo maku hotunan ɗan mai gari, ɗan mai gari kanin Bashari, uwa ɗaya uba ɗaya tare da shi. Ya aka yi tunda ɗan mai gari na daji, ya aka yi ya haɗu da wannan baturen? Zan kawo inda an ka kawo yake tare da kuɗin garkuwa da wannan baturen miliyan 60, zan kawo inga ya garkuwa da shi ya. Tunda kai kana kare Bashari ko kana kare Matawalle, ba kama da wayo ba, kama iya kare mutane ba. Ka ce abin da ake a yi bincike, ba wai ka ce a kare wani ba. Turji na zargi wani, ba wani wanda nake zargi, abin da gayi gaskiya ne. In ma ba kaso a faɗi to an faɗi, in ma ba ka jin daɗi a faɗi kuma an ƙara faɗi. Na gode jama'ar duniya, ku san matsalar da muke ciki. Ni ba wani wanda ya dame ni, in kuma akwai wani wanda ya ga kamar na damu to ya basu su ci gaba da kashe mutane. Haza salamu, na gode. Muhammadu Bello Turji. Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo a wannan shekara ta 2024 cikin watan Julai. Mun fita go 18 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fitar da wannan sanarwa domin ya kai duk kunnen ɗan Najeriya da wanda da shugaba da talaka, duk ya kai kunnen kowa. Saƙo ne zan baku 'yan Najeriya. Saboda haka matsalar tsaro da muke fama da ita, ina mai tabbatar maku wannan abun gwamnati ta so kuma ita ta ɗarme ta'addanci gindi. Mi a hujja ta, mi a dalili? Gwamnatin Zamfara wadda ta kau ta gwamna Excellency Matawallen Maradun, duk wanda aka faɗi haka ya san kowa an Matawallen Maradun. A saboda haka abin da ya sa muka zargin sun ɗarme ta'addanci gindi, yanzu a dubi akwai wasu mutane, duk wani ɗan ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da Zurmi da Isa bai isa ya ƙaryata wannan bidiyon ba, kuma bai isa ya ƙaryata mu ba. Akwai wasu mutane, duk wani wanda ko da ɗan Najeriya shi wanda a can kama kana Bauchi baka san matsala ba, kana Kaduna baka san matsalar Zamfara ba.
To muna tabbatar ma da gwamnatin tarayya ita in bata sani ba, akwai mutane zan ba da shaida da hujja da dalili da takamaiman magana wadda duk mai hankali ya je ya karanta ko kuma ya je ya binciki tarihin waɗannan mutane. Kuma inga aka je aka yi magana da su a ba mu wannan wuri ko a ba mu mina ne ko a ce muna mina ne, to mu mun fito shi matsayina na ɗan ƙasa ga na fito tsakanina da Allah na gai gaskiya. Gwamnatin Zamfara da ta gabata ta Matawalle ita ta ɗarme maƙarya gindi. An yi sulhu na farko da ita, to abin da asa sulhun ta ƙi zamnawa. Kowa ya sani, ni na sani, duk al'ummar da a jihar Zamfara, Shinkafi da Zurmi da Isa sun san da wannan matsalar. Akwai wani mutum ana ce mashi Marigayi Dudu, ni ni fatattake su don su hana Shinkafi ta zamna lahiya. Suna da bindiga sama da bindiga 200, Matawalle ya ɗauke su ya kai su gidan gwamnati. In ƙarya ne suna gidan gwamnati har yanzu, in gobe in ƙan gaskiya ne suna gidan gwamnati har yanzu. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya, a faɗa muna inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya ba da makaman shi. A gaya muna wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya ba da bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana ina sun ka ba da su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su turuzan birni mina ne, to wannan magana gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne, akwai turuzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turuzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bar yara na daji su je sun ka kai ma mutane hari a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto. Tare yake da jami'an tsaro, sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar, mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari, kuma yana Gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne. Gwabro, duk wanda a Gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma Gwabro a cikin dajin Saidu. Ɗan mai gari, ƙanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan ba ruwan Maradun, shi ke kai hari cikin yankin Maradun. Ali yaron Kabiru Mane ne, shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha mai mai. A faɗa mani, na yanzu ba a sati 3 ba an kama ƙanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce wagga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne. To zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba MG MG. Suna gawa, wa ya ba su? Tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu, a faɗa muna wa ya ba huɗan ga bindigun. Gwamnati ta hito ta wa talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi, a bar kiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi, ya yi mi. To wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan Acida, bayan Goronyo, wa ka sato su? Bello Turji, shi da annan zaune Shinkafi lafiya.